Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Na san wannan bawan Allah wasu a cikin ku za su iya gane shi. Akwai wani bidiyo da muka ga yana yawo, wanda a cikin bidiyon sai muka gan shi a ciki yana bayanin yadda waɗansu jami'an tsaro suka ci zarafinsa, suka ci mutuncinsa, kai a taƙaice dai suka ja shi har gidansa suka yi masa fashi na kuɗi. To ba labari ne mai daɗi ba, musamman a daidai lokacin da yake wannan bidiyon sai muka ga an ce ai ta dalilin wannan abin da aka yi masa ma a rubuta cewa ai ya rasa idonsa. To mutane da yawa da suka ga wannan abin hankalinsu ya tashi, wanda aka yi ta tagging ɗinmu, ko muna godiya ga wanda da suka gani ɗin suka sanar da mu. Alhamdulillah, a cikin ikon Allah mun nemo shi, kuma yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ba da umarnin a tabbatar da cewa ko su waye suka yi waɗannan aika-aika an nemo su. Yanzu haka ana gudanar da bincike, ana tattauna da shi da samun bayanan da ya kamata daga wurinsa na ganin cewa ko su waye waɗannan ɓata garin, wato an zaƙulo su. To sai dai abin da mamaki fa, lokacin fa da muka gan shi a can an ce ai ya rasa idanuwansa, ai aka abun ya rikita ma sosai. Mun kuma gan shi da idonsa guda biyu ƙuru-ƙuru ga su nan, amma dai za mu yi magana da shi in tabbatar cewa to idan ma yana gani ko ba gani. Barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda. To a taƙaice ya ka ba mu labarin abin da ya faru da kai. To inda abin ya fi taɓa mu, kaga dai yadda aka karɓe ka a nan da ka zo, da kuma wurin da aka yi ofis ɗin Complaint Response Unit, CRU, an ɗauki jawabanka, kuma yanzu haka ana bibiya. Ya kaga hedikwatar 'yan sanda Bompai, da kuma ya kaga ƙoƙarin da ake na ganin cewa an bi maka hakinka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Awwal Abubakar Jadado, kuma ina nan Express Radio. So alhamdulillah, a farko dai ina son na miƙa godiyata ga mutane masu addu'a da kuma most especially kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wanda ya tsaya tsayin daka ganin cewa an yi adalci. To alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai bidiyo wanda mutane suke ake ta yake yawo a kafar social media, wanda mutane suke mistaken ɗin caption ɗin wannan bidiyon akan na rasa idanuna. A'a, ban rasa idanuna ba. Kawai dai idon ya taɓu ne, wanda kuma na je asibiti, alhamdulillah, ido a yanzu ido ya samu sauƙi. Ba wai na idon ba wai fashewa ba, ba wai fashewa.
To amma mu yanzu wai kawai da kuka faɗa, kai bidiyon nan ka rufe ido kana kuka. Shin ka rasa idon ko baka rasa ba?
A ai ran da aka yi.
A yanzu nake tambayar.
A yanzu ba rasa Ido garau yake.
Idon ka garau yake? Ka tabbatar?
Sosai.
Nan nawa ne?
Ɗaya ne da kashi ne.
Nan fa?
Biyu ne.
Haka fa?
Uku ne.
Ka san duk wanda ya ga wannan bidiyon naka.
Eh, gaskiya akwai.
Musamman. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka muna ci gaba da gudanar da bincike, kuma kuna ganin ƙoƙarin da ake na ganin cewa an kakkaɓa duk irin waɗannan ɓata gari. Kwanakin baya akwai waɗanda muka kama, gari gari, jiha jiha suke zuwa akan cewa su ma'aikata ne, akwai ID card a tattare da su, akwai ankwa. Ba abin da suke da motar su Fijo sai cutar mutane. Yanzu sun zo hannu, an riga an gurfanar da su a gaban kotu, tare da kuma waɗanda suke da ƙorafi a kansu a na fashi da suka yi musu. To ana bibiya duk irin waɗannan ɓata gari, ana kakkaɓe su, kuma an gani a yi ƙoƙari a sanar da hukuma. Mun gode masa da ya amsa kira kuma ya zo. Jan hankalin da za mu yi al'umma shine ba fa komai za ku ga mutane sun faɗa a social media ku amince ba. Ni kana da ka sa wannan bidiyon, akwai wanda ya ce kai anya ko wannan na ga ya ɗan kifta fa ido ɗaya.
A ai da ya ce abun shi ya abun ya faru, bidiyon ya faru ne washe garin ya mutu, kuma ka san koya shi ido.
To a taƙaice dai ba komai za a ga a social media a fa amince da shi.
Sai an
musamman a yanayi da ake ciki yanzu, ga AI ma ya fito, artificial intelligence, wanda ba abin da ba za a ga. Duk abin da aka ga, da Allah a yi ƙoƙari a kai hukumar da ya kamata na ganin cewa an yi bincike, na ganin cewa kuma ba a gaya wa mutane abin da ba shi ba ne. Shi kuma da wannan abu da ya faru da shi, muna addu'ar Ubangiji Allah ya kare shi, kuma Allah ya kare mu, kuma Allah ya kiyaye gaba. Sannan kuma duk abin da za a yi, maimakon a je a yaɗa abin da kila ba shi ba ne ko wasu za su ɗauki wani abu daban, to a yi ƙoƙari a zo gurin hukuma a sanar domin ɗaukar matakin da ya kamata. Na tabbatar cewa lokacin da wannan abin da abin yana faruwa da shi, ya je police station na unguwarsu, ko a ce yana da lambar DPO na unguwarsu, to da wuri ma sai kaga ko su waye an kama su sun zo hannu. Amma ke dai na yawo, zabo na yawo, aka ce. To shawarar da muke ba su irin waɗannan ɓata garin su daina. Duk wanda ya ce ba zai cuci mutane, to fa ba zai kai labari ba. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba, ko kuma akwai zargi ko irin waɗannan ɓata garin, kar a shiru, a yi ƙoƙari a sana a police station da ke kusa, ko a kira na 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032 419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Ban san ko akwai ka gamsu da
A to, alhamdulillah, ni dai abin da zan ce sai dai na gode sosai, na gode musu.
To amma nan da wani ko wani abu ya faru da wani, me za ka ba shi shawara shi ma ya je dan ko fa?
A ai wanda ka san mu A ka san mu ko ka san mu yan jarida ko muna da kishin namu, most especially kuma ran da abu abinci shi abun ya bidiyon an yi shi ne ran da gari abun ya faru.
Ai kukan nan da kai kai ka san ido, kai ka san Ni da aka ce ka rasa Ya tashi.
A ba rasa Ba rasa ba, ido aka yi ido.
An shi idan ka biyu. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ka, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya.
Na gode sosai, na gode, thank you so much.